Idan da za ka tara kuɗin da gwamnatin Ganduje ta sata, ka dunƙule su waje guda, ka canzo su a naira 50-50, to fa sai sun fi dutsen Dala girma, in ji Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Ya fara kafin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya, waje ɗaya.
Madugun ɗariƙar Kwankwasiya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya bayyana cewa gwamnatin Ganduje idan da za ka tattara kuɗaɗen da ta sata ka canzo su a naira ko a naira 50-50 ko a naira 100-100, to fa tabbas idan ka tattara su guri guda sun fi dutsen Dala girma. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso an nuno shi yana yi wa al'umma wannan bayani ne a wani ɗan gajartaccen bidiyo wanda a yanzu ya karaɗe gari.
Ya fara kafin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya, waje ɗaya.
Babban abin da za ka yi mamaki akan wannan zakin siyasa shine kowa ya san yanda ya ci buri akan wannan kujera ta gwamnan Kano, amma sai ga shi gogon naka bai yi ko gizau akan hana shi wannan kujera da aka yi ba. To fa wannan shine yake tabbatar mana da cewa lalle madugun Kwankwasiya ya san siyasa, ya san mece siyasa.
Ya fara kafin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya, waje ɗaya.
Amma ba gani na babban dalilin rashin tashin hankalinsa shine kowanne ɗan adam ya san cewa al'umma ita ce siyasa, domin duk wanda yake da al'umma to ya fi ka komai a siyasa. To fa tabbas zaɓen da aka yi a ranar 23 ga wannan wata, al'ummar Kano sun nuna cewa sai abin da Kwankwason ya ce musu. Kuma sannan Kwankwason ya tabbatar da cewar al'ummar Kano goyon bayansa suke ba goyon bayan wani ba. Wannan dalili shine ya sa Kwankwaso bai yi gizau akan hana shi wannan kujerar gwamna ba. Duk da dai an ce su Kwankwason sun kai kotu domin a ƙwatar musu hakkinsu.
Ya fara kafin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya, waje ɗaya.
Idan ba ku manta ba dai al'ummar jihar Kano sun ta yi wa gwamnatin Kanon ta Abdullahi Umar Ganduje shagube akan mulkin da yake yi. Ko a yanzu ma da aka ƙwace wannan kujera aka bashi, aka tabbatar da cewar shi ya ci zaɓe. Mutane da yawa musamman ma mawaƙa sun ta yin waƙoƙin habaice-habaice akan wannan gwamnati. Dama dai fitaccen mawaƙin nan wato Aminu Dilladan Abubakar, wanda aka fi sani da Alan Waƙa, ya daɗe da dawowa daga rakiyar wannan gwamnati tun a lokacin da aka fito da faifan bidiyon sunkume-sunkumen dala. Kafin mawaƙin ya dawo Kwankwasiya dai, akwai wasu waƙoƙi zafafa da ya yi waɗanda suke nuna aibin wannan gwamnati. Haka kuma shigowarsa Kwankwasiya ya daɗe yin wasu waƙoƙi kamar haka.
Ba na yin yaudara Allah ka gani, ba na yin za'ida Allah ka sani, ba na yin handama sai dai tsantsani. Ga babban wawura kuma kasuwar rugumi, mai samai wawura malam sangami, mai kayan tinkiya da jikin bijimi, ga gulbe ban nufin in sha kwatami, mai dalle mai dala kuma kasuwar rugumi, mai sura mai judo malam sangami. Cin hanci rashawa Allah ya gani, ba zan zaɓe ka ba da ido na gani.
Mai dalle mai dala angon kandala, jagoran wawura mai halin guda. Cin hanci rashawa Allah ka gani, ba zan zaɓe shi ba don ko na gani.
Mai dalle mai dala angon kandala, jagoran wawura mai halin kuda. Cin hanci rashawa Allah ka gani, ba zan zaɓe shi ba don ko na gani.
Mai dalle mai dala angon kandala, jagoran wawura mai halin guda. Cin hanci rashawa Allah ka gani, ba zan zaɓe shi ba don ko na gani.
Ye Allah na gurguso kai ne zamani, kai ke iko kake sarrafa zamani, ba da aran mamlaka mulkin zamani. Ga kokon mai bara kai mana magani, ga mu wajen zalimu kowa ya sani.
Jagoran wawura mai halin guda.
In sallu ala Ɗahiru babban ka'imi, jagora Hamidu babban ma'alimi, Kakan Hassan babban jarumi, wanda ya nuna mana girman malami, kana ya nuna mana kairin tsantsani.
Mai dalle mai dala angon kandala.
Mu ne tushen siyasa a arewaci, mu ne samfur na adalci arewaci, babu hali ai mana wannan ha'inci, ko an kai ha maza ha mata a ce sai an sauyin gari kowa ya gani.
Mai dalle mai dala angon kandala. Jagoran wawura mai halin guda. Cin hanci rashawa Allah ka gani, ba zan zaɓe shi ba.